Gwamna Yahaya Bello ya tuɓe rawanin sarakuna uku gabanin saukarsa. Koriya ta Kudu ta amince da dokar haramta kisa da sayar da naman kare. 'Yan bindiga sun sace matafiya 30 a hanyar Kaduna zuwa Abuja. An kashe gwamman Falasɗinawa a arewacin Gaza. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya tuɓe rawanin sarakunan gargajiya uku a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da manema labarai bayan kammala taron majalisar zartaswa na jihar da aka yi a birnin Lokoja. A cewar gwamnan, matakin ya zo ne bayan bin duka dokoki da ƙa'idojin da suka shafi masarautar gargajiya, kuma hakan na faruwa ne ƙasa da mako 3 kafin ya sauka daga kan kujerarsa a matsayin gwamnan jihar. Sarakunan gargajiyar da matakin ya shafa sun haɗa da Mai Martaba Alhaji Abdulrazak Koto Ohimegwu Igu na Koton Ƙarfe, wanda kuma shine shugaban majalisar sarakunan gargajiya a ƙaramar hukumar Lokoja Kogi. A yanzu za a mayar da shi ƙaramar hukumar Rijau ta jihar Neja da zama. Sai Mai Martaba Sam Bola Ojuwa Olu Magongo na Magongo, wanda za a mayar garin Salka a ƙaramar hukumar Magama da ke jihar Neja. Sauran su ne Mai Martaba Sarki Samuel Ayi Onimisi Obobanyi na Emani, wanda shi kuma za a mayar da shi garin Doko a ƙaramar hukumar Lavun da ke jihar Neja. Gwamnan ya ce an dakatar da Mai Martaba Boniface Musa Onu Ife a ƙaramar hukumar Omala har sai yadda hali ya yi. An kuma naɗa Ahmed Anaje, wanda shi ne Ohi na Okenwe, a matsayin Ohinoyi na Ebiraland. Ibrahim Gambo Kabir kuma an naɗa shi a matsayin mai gari na Lokoja. Sai Dauda Isa da aka naɗa a matsayin mai yaƙi na Kufa. Koriya ta Kudu ta amince da wata sabuwar doka da za ta kawo ƙarshen kisa da saida naman karnuka nan da shekarar 2027. Dokar za ta kawo ƙarshen daɗaɗɗiyar al'adar cin naman kare. A ƙarƙashin dokar za a haramta yankawa da sayar da naman karnuka da rarrabawa. A cewar dokar, za a hana yanka karnuka don cin naman su da kuma raba naman da sayar da shi. Waɗanda aka samu da laifi na iya fuskantar zaman gidan yari. Masu sana'ar sayar da naman kare na iya fuskantar hukuncin shekara 3 kusan wato a gidan yari, yayin da waɗanda ke kiwon karnuka don cin naman su ko sayar da naman su na iya shafe shekara 2 a gidan yari. Sai dai cin naman kare a karan kansa ba zai zama laifi ba. Sabuwar dokar za ta fara aiki ne nan da shekara 3, inda aka baiwa manoma da masu gidajen abinci da ke sana'ar dama ta wato da ke sana'ar za a ba su dama ta sake sabuwar sana'a. Za su miƙa ƙudurinsu na sauya sana'a ga mahukunta a ƙananan hukumominsu. Gwamnati ta yi alkawarin tallafawa masu kiwo da mahauta da kuma masu gidajen abinci da ke sana'ar naman karen da aka tilastawa rufe kasuwancin, amma kuma ba a ƙayyade diyyar da za a biya su ba. A cewar alƙaluman gwamnati, akwai kusan gidajen abinci 1,600 da ke sayar da naman kare a Koriya ta Kudu da kuma gonakin kiwon kare 1,150 a shekarar 2023. Tsoffi a Koriya ta Kudu sun ɗauki naman kare a matsayin abinci mai matuƙar muhimmanci, amma matasan ƙasar ba su cika damuwa da shi ba.
To a nan kuma 'yan bindiga sun sace matafiya 30 a kan babban hanyar Kaduna zuwa Abuja. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi a dogon fili da ke kusa da Katari a ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar Kaduna. Karo na farko kenan cikin fiye da wata 10 da mahara suka sace jama'a kan titi a Abuja zuwa Kaduna. Binciken majiyarmu ya nuna cewa hari na ƙarshe da aka kai a kan titin shine na ranar 1 ga watan Maris ɗin 2023, wanda aka sace mutum 23. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya sanar a shafinsa na X cewa abokansa biyu daga 'yan siyasa sun tsallake rijiya da baya a harin na ranar Lahadi. Ya ce 'yan bindigar sun ci karensu babu babbaka sannan a tsawon lokaci, duk da cewa an girke jami'an tsaro a kan babbar hanyar. Shehu Sani ya ƙara da cewa a daidai lokacin da ake tunanin an samu kwanciyar hankali a daren jiya Lahadi. A daren ranar Lahadi, 'yan bindiga sun kai hari sun dawo hanyar Kaduna Abuja gadan-gadan. Kamfanin dillancin labarai na Falasɗinu Wafa ya ce Isra'ila ta kai jerin hare-hare a kudanci da tsakiyar Gaza, har da kewayen sansanonin Magazi da Al-Bureji. Wafa ya ce an kashe gwamman Falasɗinawa a Jabaliya da Beit Hanun waɗanda ke arewacin zirin Gaza. Isra'ila ta ce tana kai hare-hare ne kan 'yan ta'adda da cibiyoyinsu, kuma tana ƙoƙari don ganin an samu ragowar mace-macen farar hula. Tun farko mutum 57 ne suka mutu a asibitin Al-Aqsa da ke tsakiyar Gaza cikin kwana ɗaya kacal. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu lafiya.